Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, zan nuna muku yadda ake yin KYC na Crypto Mayors, wato ɗaya daga cikin mining ɗin nan da muke yi na wato ƙarƙashin ICE Network. Wanda da ka shigo daman za ka ga sun nuna maka ba za ka iya ci gaba da mining ba sai ka yi shi. So ga shi nan na taɓa, za ku ga sun kawo ni inda zan fara yin face verification, wato face authenticator. So a nan gurin ga shi nan a ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta "I agree". So zan taɓa shi wajen na yi taɓa wajen tick ɗin nan. So daga nan kuma sai mu fara. Wannan shine na farko, wato face verification ne wanda dole sai ka yi shi sannan za ka iya ci gaba da mining, sannan za ka yi ragowar. So ga shi nan zan taɓa shi. To gashi nan na taɓa continue, gashi nan ya rubuta min KYC. So a nan gurin sai mutum ya zo ya zaɓi country ɗinsa. To zan yi searching ɗin wato ƙasa ta Najeriya. Gashi nan na yi searching, ga ta nan na taɓa, zan ƙara taɓa continue. So gashi nan za ka ga sun rubuta ma KYC guidelines. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke buƙata, wato ka tabbatar kana da gu mai haske, wato da background mai kyau, da dai sauran duk abubuwa da ya kamata mutum ya tanada sabida yin KYC. So bayan ka karanta, sai ka zo ka ƙara taɓa gurin nan da aka rubuta "I confirm that I will follow the menene ne", gashi nan dai. So sai ka yi ticking a nan gurin. So in ka taɓa, sai ka ƙara taɓa continue. So sai ka ɗan jira shi, za ka ga ya tafi cikin browser, zai nuna maka inda za ka fara KYC ɗinka. So gashi nan yana ƙoƙari zai buɗe a cikin browser. So a nan gurin zai nuna maka ka yi face verification. To sai ka yi recording ɗin face ɗinka, duk abubuwan da suka ce ka yi sai ka yi. Za su ce ka juya nan, ka kalli nan, kai waye kai waye, duk dai irin abubuwan nan dai da ake yi na face verification shine a nan gurin za ka yi. So ni na riga na yi nawa, na ɗan tsaida bidiyon ne. So da ka gama za ka ga ya nuna maka wato nan gurin, gashi nan "verification completed". To na riga na gama, kawai sai ka ƙara taɓa continue. So wannan shine mun gama step na farko. So kun ga yanzu za mu iya ci gaba da mining. So bidiyon yana da tsayi, dole sai ka kalla duka sannan za ka gane. So bayan ka riga ka gama wannan step na farko ɗin, kamar da yadda aka yi ne a Dr. X, so duk kusan irin tafiyar su ɗaya. To amma su bambancin su, su wannan Solana ne za a yi amfani da ita. So bayan ka gama wannan step na farko ɗin, wato face verification, ya dawo da kai wajen mining ɗin nan, sai ka dawo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta Solana address, kawai sai ka taɓa shi. So yanzu a nan aikin yake. Yanzu za mu taɓa wajen Solana address ɗin nan, sai mu je mu fara main wato verification ɗin. So da ka taɓa shi ma zai tafi ya buɗe maka ta cikin wato browser. So zai buɗe maka, zai kawo ka nan, gashi nan verification flow ɗin nan, gashi nan task completed, completion check, duk dai abubuwan bayanai ne na yadda ake abubuwan. In ka karanta sai ka zo sai ka taɓa wajen "I understand" ɗin nan. So gashi nan wannan shine step na farko inda zaka zo zaka ga sun rubuta maka, gashi nan one of three. So zaka je ka yi sign up a cikin wato Sunweb, wato ɗaya daga cikin mining da ake yi a ƙarƙashin ICE Network, wanda zaka je ka kwafo verification code ɗinka kamar da yadda aka yi a wancan wato Dr. X. So yanzu bari mu je, za mu je mu kwafo wato verification code ɗinmu na cikin Sunweb. So yanzu za mu yi minimizing, za mu tafi cikin Sunweb application. So shi ma gashi nan ban shiga na fara mining ba. So yanzu shi ma bari na taɓa shi na fara mining, sai kuma in taɓa wajen profile ɗina, sai na je na kwafo. So yanzu gashi nan na taɓa profile ɗina. So zan ƙara taɓa wajen settings, gashi nan. So gashi nan verification code ɗin nan shine zan kwafa. Gashi nan na taɓa shi, gashi nan na kwafo verification code ɗina. So yanzu zan zo na sa shi a cikin baƙin layin nan, gashi nan a nan gurin kuga, gashi nan na yi pasting ɗinsa. Kawai sai na taɓa wato mark as complete. So gashi nan na gama shi. Kun ga yanzu na riga na gama da Sunweb. Sai kuma na gaba shine Callfluent. So shi ma yanzu bari mu je mu shiga cikin wato app ɗinmu na Callfluent. Shi ma kamar yadda muka je muka yi na Sunweb, shi ma haka za mu je wato mu kwafo wannan. So shi ma gashi nan dai, bari na taɓa ya fara mining. So gashi nan shi ma yanzu za mu je mu kwafo wato verification code ɗinsa, shi ma ta cikin settings, ta cikin profile, sai mu je mu kwafo. Gashi nan shi ma, gashi nan na kwafa. To shi ma sai mu je mu sa shi a wato gurin nan wajen baƙin nan inda ake sawa. Gashi nan shi ma zan yi pasting ɗinsa, gashi nan na sa shi. Kawai shi ma sai na ce wato mark as complete. So an gama da na biyu kenan.
So sai na uku, sai kuma wato Seal Cell ɗin nan, shi ma ɗaya daga cikin wato mining ɗin ne wannan kenan. So shi ma yanzu bari mu je mu taɓa shi, za mu je shi ma mu ɗauko wato verification code ɗinsa. So shi ma gashi nan, bari na sa shi ya fara mining, sai kuma mu je mu ɗauko. Gashi nan shi ma sai ka shiga cikin profile ɗinka, ka shiga settings, ka shiga profile, sai ka je ka kwafo verification code ɗinsa. Shi ma gashi nan na je na kwafo verification code ɗinsa. So zan zo shi ma na sa shi a inda ake sawa, wato nan gurin. Gashi nan shi ma zan yi pasting ɗinsa, kawai sai na taɓa mark as complete. So gashi nan guda uku ne, gashi nan na riga na gama su, kawai sai na taɓa inda aka rubuta verify. Yawa, gashi nan yana counting. So bari mu jira yayi verifying. In ka yi daidai zaka ga ya rubuta maka wannan yayi verifying, in kuma bai yi ba sai ka ƙara sakewa. So gashi nan tap to earn verification pass, shi ma mun gama da shi, sai continue. So gashi nan na taɓa continue. So in ya nuna maka haka, kawai ka koma ta cikin application ɗin. In ka koma ta cikin application ɗin, ka ƙara taɓa wajen Solana address ɗinka, zai ƙara dawo da kai wato ta cikin browser ɗin, sai ka ƙara ci gaba. So in ya kawo ka nan gurin, kakka damu, in dai ka riga ka yi wancan step ɗin to ya riga ya wuce. Kawai sai ka ƙara taɓa wannan I understand ɗin nan. Gashi nan za ku ga, kun ga wancan ya tafi. Sai wato wannan distribution ɗin nan, shi kuma gashi nan X verification ne. So shi ma abin da suke buƙata a nan gurin, wannan text ɗin da suka baka shi zaka je ka kwafa, sai ka je ka pasting ɗinsa a cikin wato posting ɗinsa a cikin Twitter ɗinka, wato X account ɗinka. In ka yi, sai ka je ka kwafo wato link ɗin da ka je kai pasting. Zaka ga dama in kai pasting za su baka link, sai ka kwafo link ɗin, sai ka zo ka sa musu a nan. So abin da ake buƙata kenan. So sai ka zo gashi nan wajen ɗan alamar littafin nan, nan za ka taɓa, sai ka kwafi wannan rubutun da suka yi. Gashi nan za ka ga sun ce waye da waye ne, wato verify my username. Gashi nan kowa zai ga username ɗinsa ne a gurin. So ni ma za ku ga username ɗina ne na wato na mining ɗin nan a gurin. To kai ma za ka je za ka ga username ɗinka. So bayan ka zo ka kwafa, sai ka je ka yi pasting. So yanzu bari na kwafa na je na yi posting a cikin Twitter. So gashi nan na shigo cikin X ɗina, zan taɓa wajen plus ɗin nan, wato inda ake shiga a yi posting, a yi tweeting kenan. So yanzu zan taɓa shi. So gashi nan na taɓa shi, zan taɓa na ƙarshe, post, gashi nan. So zan yi pasting ɗin wannan abun da na kwafo. Gashi nan verifying my account on waye da waye. Gashi nan zaka ga da username ɗinka da komai da komai. So kar ka goge komai a cikinsa, yadda yake ɗin nan kawai sai ka taɓa post. Gashi nan za ku ga ya rubuta mun "Your post was sent." So na riga na tura. Sai na dawo cikin profile ɗina, sai na duba, zan ga post ɗin shine a sama tunda shine latest da nai. So sai ka zo ka taɓa wajen alamun wato sharing ɗin nan, sai ka kwafo link ɗin, sai ka zo ka sa shi a nan. So yanzu na je na kwafo link ɗin, yanzu abin da ya rage min zan yi pasting ɗinsa shi ma a cikin wannan baƙin layin. Gashi nan na sa na yi pasting ɗinsa, zan taɓa mark as complete. So kun ga shi ma wannan na riga na gama da shi. So gashi nan na sa mark as complete, na yi following ɗinsa a X, gashi nan shi ma na sa shi. So shi ma gashi nan yana verifying. So shi ma idan ya yi daidai zai wuce, idan kuma bai yi daidai ba zai nuna min sai na sake yi. So shi ma gashi nan saura sakan 4, sakan 3, sakan 2, gashi nan zai yi verifying insha Allahu. Shi ma sai mu tafi wato step na gaba. So gashi nan ya rubuta verify, shi ma X verification pass, shi ma mun gama da shi. Kawai sai in ƙara taɓa wato wajen da aka rubuta continue. So gashi nan na taɓa continue, gashi nan ya ƙara tafiya. So bari na ƙara komawa ta cikin wato application ɗina, kawai sai na ƙara taɓa wajen wato Solana address ɗin nan, saboda in ka ta yi ta can zai rinƙa ɓata maka lokaci, ya rinƙa fita idan ta cikin wato web ne. So sai ka rinƙa dawowa ta application, zaka ga ya ƙara dawo da kai nan gurin kamar farko. So kar ka damu, kawai ka ƙara taɓa ticking kai start. So kun ga gashi nan mun gama da wancan, yanzu saura Telegram verification. So shi ma wannan Telegram verification ɗin ba shi da wahala, kawai zaka je ka ɗauko username ɗinka na Telegram ka sa, sai kuma ka je ka yi following ɗin group ɗinsu na Telegram, shikenan ka gama. So yanzu bari mu shiga cikin Telegram, za mu je mu kwafo wato username ɗinmu na Telegram. Bayan mun kwafo username ɗin mun sa, sai kuma su ba mu inda za mu je mu yi linking mu shiga ta group ɗinsu, shi ma mu je mu following ɗinsu. So gashi nan wannan shine wato, bari dai na je na kwafo ku gani. Gashi nan in ka shigo cikin Telegram ɗinka, sai ka taɓa wajen menu, sai ka zo ka In ka taɓa wajen nan, zaka shiga profile, zaka ga username ɗinka, gashi nan, kawai sai ka danne shi. Gashi nan zaka ga username ɗinka kamar haka. In ka danne shi, zai nuna maka copy username, kawai sai ka kwafa. In ka kwafa, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a cikin gurin nan. So in ka yi pasting ɗinsa, sai ka sa mark as complete. So in ka sa mark as complete, zai tafi step na gaba, zai nuna maka wani guri da aka rubuta click here, kawai sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, zai tafi da kai cikin wato Telegram ne again, zai tafi da kai direct cikin group ɗinsu, sai ka je ka yi following ɗinsu. So gashi nan na taɓa, za ku ga gashi nan direct ya shigo cikin wato wannan group ɗin nasu na Telegram. Gashi nan na yi follow. So da ka yi follow ɗinsu, kawai sai ka yi back. In kai back, kawai sai ka taɓa mark as complete, sai ka ƙara taɓa wajen verify. So shi ma za su yi verifying su gani idan ka sa username ɗin daidai kuma ka yi following ɗin group ɗin nasu. So shi ma wannan step ɗin zai yi marking, kawai sai mu tafi step na gaba. Yawa, gashi nan shi ma ya rubuta mana Telegram verification pass, kawai sai mu ƙara taɓa continue. So gashi nan sai token distribution address, wannan shine wato na ƙarshe, wanda shine mai sauƙi kuma shine na ƙarshe. Wannan kawai Solana wallet ɗinmu za mu je mu kwafo mu sa a nan gurin, shikenan, kawai sai mu taɓa continue. So yanzu bari mu shiga cikin Phantom, za mu je mu kwafo wallet address ɗinmu na Solana. Yawa, ga Phantom ɗinmu nan ta buɗe. So shi ma wannan ba shi da wani wahala, kawai kowa ya san yadda ake yi. Nan za ka zo wajen receive ka taɓa shi, za ka ga wallet address ɗinka na farko na Solana, kawai sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta copy ɗin nan, gashi nan na kwafe shi. So kawai sai ka yi back, sai ka yi minimizing, sai ka dawo, sai ka yi pasting ɗinsa a cikin baƙin layin nan, kawai sai ka taɓa wajen continue. So gashi nan mun sa continue, gashi nan congratulation, shikenan mun riga mun gama verification ɗinmu. Gashi nan za ku ga sun rubuta mana cewar gashi nan successfully mun riga mun gama. So gashi nan na taɓa close. So yanzu abin da ya rage, so bari na ƙara komawa na dawo, saboda ban ga wallet address ɗin nawa yayi appearing ba a cikin wato wajen mining ɗin. So gashi nan na ƙara taɓa close. So gashi nan dai, bari na fita daga cikin application ɗin na dawo. Yawwa, gashi nan za ku ga yanzu ma ya sa mun, kun gani, Solana address. So gashi nan address ɗina ya hau na Solana. Shikenan, wannan shine a taƙaice yadda ake yin wannan wato verification ɗin na crypto base ɗin nan, wato ɗaya daga cikin mining da muke yi na ƙarƙashin ICE Network. So kowa ya tabbata ya yi wannan kafin su zo su rufe. Allah ya ba mu sa'a, amin.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.